Bismillahir Rahmanir Rahim. Waye shi? Kashi na huɗu. Nana ta ware hankacif ɗin gaba ɗayansa, a nan wani mamakin ya tsaye da numfashinta. Ɗan ƙarami ne da bai fi a dunƙule shi ba. To amma ya aka yi a wancan lokacin ya ɗauki tarin aduwa da ta kusan rabin leda? Aduwa da kusan sati ɗaya kenan har yanzu bata ƙare ba. Gari ya waye, rana ta buɗe a sararin sama. Yana buɗe idonsa ya ci karo da na Jamil da ke zaune akan stool ɗin madubin ɗakin. Barka da tashi. Ashe ka canza gida? Ya mutsaka idonsa. Wallahi, kwana wajen 9 kenan da dawowata. To Allah ya sanya alkhairi. Ba mu sani ba ai, da mun zo mun taya ka ɗiban kaya. Ai da yake abin ya zo ba shiri. Amma kar ka damu kanka ma, dan ban ɗebo komai na can ba. Komai sabo na. Bai ƙarasa ba Jamil ya ɗauki wata kwalbar turare da ke kan madubin ya jefo masa. Amma maimakon ta same shi sai ta wuce ta cikin jikinsa ta daki bango ta tarwatse. Kwana na 3 kenan ina faman neman ka, Yarima. Ina tunanin ba gidan da ban shiga ba a garin nan. Imran ya miƙe zaune. To saboda me zaka shiga nema na? Na san dai ba wani abin ne ya taso daga gida ba. Idan a wajenka ba wani abin ba ne, ni dole ne in taka tsantsan da kai. Dan duk abin da ya faru nani za ta ce laifina ne. Me zai faru? Ba dai zancen zama na haka ba ne kuma ta sani? Ban da wannan, kai ma ka san me nake nufi. Baka yarda da rantsuwar da na yi maka ba ne? Ina tsoron sha'aninka ne, Yarima, dan tunaninka daban ne. Imran ya gajeriya hamma sannan ya limshe kyawawan idonsa. Ka san me? Yunwa nake ji. Bari in haɗa mana wani abin. Sai ka ci gaba da gaya min maganganun da ka saba. Ni ma ina baka amsa da waɗanda na saba. So me zaka ci? Jamil ya girgiza kansa yana masa kallon ba inda zaka. Mintuna 10 bayan haka ya ji zaman ɗakin ya ishe shi, ya bi shi kan dining ɗin da ke tsakiyar haɗaɗɗen kicin ɗin. Ga ruwan zafi na a kettle, sannan akwai different tea bags a cikin wancan cabinet ɗin. Za ka iya zaɓen wanda kake so. A wannan lokacin Jamil ya san hanyar kawai da zai iya samun haɗin kansa shine ya biye masa. Saboda haka ba musu ya nufi jikin durowoyin ya ɗauko wanda hannunsa ya fara kaiwa kai, sannan ya dawo ya zauna a kujerar da ke fuskantarsa. Ya haɗa tea kamar yadda ya sha ganin Imran ɗin na yi, sannan ya shiga juyawa. Idansa na kan yadda yake ta cin kwan da ya soya da fork, yana kuma duba cikin wayarsa. Me yasa ka tashi daga wancan gidan? Ya tambaya kai tsaye, ba tare da ya ɗago ba ya amsa. Na faɗa maka kwanaki na yi mistake, wani maƙoci na ya gani na shiga ta jikin katanga. Ba na son suspense. Jamil ya gyaɗa kansa. To me yasa ka dawo nan wajen? Saboda ina son unguwar kuma yayi kusa da wajen aikina. Kuma yayi kusa da gidansu ba? Da jin haka Imran ya tsaya da taunar da yake da kuma danna wayar. Jamil ya sake maimaitawa. Yayi kusa da gidansu, Yarima, kuma ka sani. Ka san me? Let's get this straight. Ya dire waya hannunsa da fork ɗin. Ka kai ƙarata wajen Nani. Ka faɗa mata duk abubuwan da nake tunanin sirri ne tsakanina da kai. And yes, na yarda cewa na yi kuskure. Na yi kuskuren da na bari ta sanni, har kuma na yi mata magana. Sannan na yi rantsuwa ba zan ƙara zuwa kusa da ita ba. To me ya kawo wannan zancen yanzu? Saboda ban yarda da rantsuwarka ba. Waya na gansu ne kala-kala. Amina ta tambaya tana warware katunan da ke kan bencinsu. Nana ta tsotse ƙwallon agwalumar da ke bakinta ta ce, wai fa bayan event uku da za a yi, kowace ta haɗa nata daban da za ta yi da ‘yan uwanta. Shi ne Bafa ya ce shi ‘yan uwansa kala ɗaya ne kuma dole su je na kowa, don haka sai su yi rana daban-daban. To ai dates ma duk sun hargitse min. Kati wajen bakwai? Wanne za a fara? Kin gafa. Event na farko shine wankan amare ranar Litinin. Shi inna ce za ta haɗa shi kuma da daddare za a yi. Sai kamu washe gari Talata, shi ma a gida za a yi. Laraba Mother's Eve, wannan kuma na kowa da kowa ne, kuma a event center za a yi. Alhamis bikin Hajiya Babba, su ma ga inda za su yi. Juma'a na Mama Rabi, ita ma da wajenta. Asabar kuma na Mama Halime, sai Lahadi da za a ɗaura aure kowace ta kama gabanta. Taɓɗijan, wannan ai gajiya za ku yi, bikin ba zai taɓa daɗi ba. Ko dai su gaji ba? An gaya miki kowanne zan je? Ni kawai bakin ciki na za a hana ni baccin safe weekend. To ba kowanne zaki ba shine ni kika tattaro mu wa'annan uban katina in je gaba ɗaya? Ai wai ki zaɓa ki darje ne. Waɗancan guda biyun fa na Mama Rabi ne da Mama Halime, kuma duk card admit ne. Inda zaki san abin akwai karanta kenan. Kin ga ita Hajiya Babba da ta isa babu wani sai da kati. Kowa shiga zai kuma ya ci ya ƙoshi. To wanne zaki a ciki? Duk wanda za a yi a gida ina nan, sai kuma Mother's Eve da kuma na Hajiya Babba. Biyun nan ne ba za ki ba kenan? Gaskiya dai. Kuma fa Mama Halima har da wani aiko min da anko. Ke dai kawai ba kya son matan nan ne, amma wallahi ta fi Mama Rabi kirki. Bar zancen bikin nan, baki ban labari ba.
Nana ta tsotsa wani ƙwallon tana tanɗe baki. Ke, in gaya miki, sai ga sallama, wai Malam Muktar ne ya zo? Inna har tana washe baki ta ga zan fita. Ta zata na fara sauraron irin mayin nan ne masu nacin aiki. Ni dai na fita na gaishe shi. Bawan Allah nan kuwa ya hau bayani tiryan tiryan. Wai wallahi akwai abin da ya same ni da ban sani ba. Wai Malam Murtala har wata ƙasa ya je akan sanin sirrin aljanu. Kuma wai wallahi ya ga aljani a jikina sanda na shaƙe shi. Amina ta ƙyalƙyale da dariya har da buga benci. Na yarda da ke wallahi Sa'ada. Ni na san zaki iya, shi yasa na ce miki kawai ki zare idon ki ki mari mutum. Ke, ina kai ki dai. Ya gama bayanansa ya kawo wani ƙullin leda. Wai ingantattun magunguna ne da aka kawo daga Madina. Da na wanka, na sha da madara ko nono, na shafawa a kai, na wace tsiya da wace tsiya. Ni dai na karɓa na yi godiya. Ina shigowa gida kuwa na jefa shi a sharar compound ɗinmu don ma kar wani ya ganni da shi. Ke, amma fa sun yi ƙoƙari. Magungunan aljanu fa an ce da tsada. Nana ta galla mata harara. To in gaya miki, a satin da na koma na ba da kuɗin makaranta, kuma na tabbata da shi suka siyo tunda ba koma zan sake yi ba. Amina ta sake ƙirƙilewa da wata dariya. Wallahi ko haka ne sun yi ƙoƙari, tunda za su iya cinyewa. Can musu da iya yi, ni yanzu abin da ke gabana daban. Allah ko? Me a gabanki? A lokaci ɗaya bugun zuciyarta ya ƙaru, don duk duniya abin da ke damunta guda ɗaya ne, ji take kawai tana son ta sake ganin Imran. A kwanakin baya da bata ganin sa duk bata damu kanta haka ba. Amma kuma tun daga wannan magana da suka yi shikenan take jin wani abu kamar damuwa a ranta na rashin ganin sa kusan sati 2. Gashi ba wanda ta sani da za ta tambaya. Ƙanwarsa ma da take gani tare da Safiya yanzu ba sa haɗuwa tunda ta bar Islamiyyar. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba ta sha leƙa bakin gate da zummar ko za ta gan shi. Har ta gaji ta yarda wa kanta cewa da gaske baya nan, ya sake irin tafiyar da ya kwanaki. Wai me haɗinta da shi ne ma da za ta damu kanta da san ganinsa? Ta ayyana hakan a wani gefe na zuciyarta lokacin da yatsunta suka sake matse agwaluma har sai da wani ƙwallon ya bullutsu. Yana jingine da kujerar bayansa yana juyawa a hankali. Idanunsa a rufe yana sauraron assistant ɗinsa da ke gefe yana karanto report ɗin ƙarshen wata 6 na ma'aikatarsu. Kwakwalwarsa na jin komai daki-daki yana saving ɗinsa. Daga yanayinsa kaɗai wani zai zata shine shugaban kamfanin gaba ɗaya. Kamfanin nasu na ORZ da ke kula da dukkanin wani harkokin talla da ake gudanarwa a media platforms da kuma billboard na kan titi. Ya buɗe idonsa da sauri sanda ya ji wani abu ya ɗau hankalinsa. Ka ji ko? Ka ji abin da nake faɗa masa exactly like 6 months ko? Mr. Marvin ya rufe file ɗin yana faɗin shi ma ana kai masa result ɗin abin da ya fara cewa kenan. Ya ce abin da Imran ya faɗa ya tabbata. Ba irin bayanin da ban masa ba a lokacin amma ya kasa fahimta ta. Na faɗa masa GNM ba kamfanin da za a yi trusting ɗinsu da maƙudan kuɗaɗe ba ne haka. Amma ya samu wannan yaron yana gaya masa akwai adadin hundreds ɗin da suke biya per week. Gashi nan yanzu, in just half a year budget ɗinmu ya yi ƙasa da 20%. Who knows me zai faru nan gaba? Ai ni na ji ana cewa wai zai janye ne, kawai a maida contract ɗin ya zama iya rabin shekara. Imran ya girgiza kansa. Wallahi ba za su yadda ba. Ai yau ko ƙaramin kamfani ne aka yi wannan yarjejeniyar da su ba za su taɓa yadda da haka ba. Kuma we can't force them, tunda an riga an rubuta komai da sa hannu. Sun yi kamar minti 10 suna tattaunawa kafin Mr. Marvin ya miƙe. Akwai wasu files da zan yi compiling, sai na ganka anjima. Bayan fitarsa Imran ya ci gaba da ayyukansa. Sai da ya nisa sannan wata makociyar ofis ɗinsa mai suna Maryam ta shigo. Ya ɗan ja tsaki a ƙasan numfashinsa. Ko kaɗan baya buƙatar surutunta a lokacin. Dan a cikin mutane masu irin zuciyarta ma daban ne. Ya yi tunanin za ta daina shiga harkarsa lokacin da ya gaya mata ƙiri-ƙiri cewar abin da take tunani tsakaninsa da ita ba zai faru ba, amma sai ya zama kamar ba a yi ba. Good afternoon dear. Aiki ne da kai haka? Muryarta mai sanyi ta shiga kunnensa. Afternoon. Ya amsa a gajarce ba tare da ya kalle ta ba. Ta tsaya daga ƙarshen bencin ta dafa hannayenta da suka sha ƙunshi a kai. Akwai wani project na oil company da Shamsu ya ce min za mu yi aikin tare. An kawo maka ne? No, ban yi signing a kai ba. So yanzu ke da shi ne kawai za ku yi handling. Amma saboda me? Za ka ba mu guidance fa. Ta marairaice murya. Kin ga Maryam, ya ɗago da kansa. In the next 3 months ba ni da aiki da ke. Kuma kina iya gani yanzu akwai abin da nake. So if you will excuse me. Ya nuna bayan ta hanyar ƙofa. Da yake ‘yar duniya ce ko a jikinta. Sai kawai ta gyara zaman ɗan mayafinta ta ce, "Okay, let's discuss something then. Na yi zaton baka da wasu ‘yan uwa a nan kusa, kamar yadda yake a file ɗinka da komai. Amma yau sai Allah ya haɗa ni da wani brother nka." Ya haɗe kakkaurar girarsa waje ɗaya yana kallonta. Ita ma ta nutsar da idanunta cikin nasa sannan ta ƙifta su a hankali. I'm serious Imran, har kama kuke. Jin haka ya sa gabansa ya faɗi. Dan daga yanayin muryarta ya tsinci ƙamshin gaskiya a ciki.
Sai dai ya riga ya san halinta, sai ta gama juya shi kafin ta gaya masa gaskiya. Kuma ba shi da wannan lokacin da zai iya jiranta. Saboda haka a lokaci ɗaya ya tsaida duk wani abu da ke motsi a cikin ofis ɗin, sannan ya miƙe ya isa wajenta. Jikinta ya sandare ya yi kamar ƙanƙara, ga hannayenta a iska, sannan bakinta slightly ya buɗe alamun tana shirin yin wata maganan ne. Bugun zuciyarta ne kaɗai ya rage mai motsi a tare da ita. Imran ya tsaya cike kalli cikin idanunta. Nan take ya shiga ganin abubuwan da ya faru da ita tun daga tashinta yau har zuwa ofis. Ya dinga wuce mutanen da ta haɗu da su kala-kala da abubuwan da ta yi, har zuwa sanda ta koma wajen mota ta ɗauko wani flash. Ya ga sanda ta juya ta kalli wani kyakkyawan matashi da ke mata murmushi a gefen mota a parking lot ɗinsu. Bai tsaya ya ji magana da suka yi ba, ya saurin nufa ƙofa. Har zai buɗe ya tuna, sannan ya murza hannunsa, take komai ya dawo daidai. Ko kana tunanin ƙarya nake? Maryam ta zarce da magana da ta makale a bakinta. Idan kin gama ki rufe min ofis ɗin. Yana faɗa ya fice wasa. Ta juyo a kiɗime ta kalli ƙofar da tsananin mamaki, sannan kuma kujerarsa. Yana isa parking lot ɗin ya hango wannan matashin da ya tsaye a jikin motar nan kamar yadda ya gani a idanun Maryam. Wallahi na raina haukar yarinyar nan a kanka. Na zata tun sanda ta gani za ta je ta faɗa maka, amma kusan minti 30 ina tsaye. Jamil ya faɗa yana ƙarasowa wajensa. To wa ya sani ko tana tunanin canza sheƙa ne tun da ta ganka. Kuma ka san hannun ba wayarta ta bani? A ina ka samu waya? Ya ɗaga masa tsinken da ke hannunsa. Shi ta gani a matsayin waya. Imran ya girgiza kansa yana ƙare masa kallo. Wallahi da ka san yadda kai kyau, da ka yi sujada a wajen nan kai ta roƙon Allah ya mai da kai haka. Ba na son wannan zancen. Kai ma ka san ba don abu mai muhimmanci ba babu abin da zai sa in zo nan. Me ya faru? Tafiya ce ta dole ta kama ni zuwa ƙasar Nepal. Kuma zan ɗauki kusan wata guda, don maganin da zan je karɓowa sai an haɗa shi tukunna. Maganin waye? Ba ma ce ba ta da lafiya. Ciwon ɓarin kai take. Imran ya girgiza kansa. Ya salam, Allah ya bata lafiya. Amma da kun gwada Panadol, yana aiki sosai fa. Jamil ya ja tsaki. Ba ni da lokacin rainin hankalinka, Yarima. Abu ɗaya ne ya kawo ni nan. Na san shi. Bai saurare shi ba ya ci gaba. Nani bata san da tafiyata ba. Ka dubi girman Allah ka tafi da komai daidai har na dawo. Zuwa sannan na san bai fi wata 2 ba mu huta da duk wannan wahalar. Imran ya ci gaba da kallonsa gida ɗaya a ɗage, kamar akwai wani abu da bai faɗa ba yake jira. Jamil ya ajiya zuciya sannan ya ce, kar ka je wajenta. Ranar Asabar tun da ya tashi yake gida yana ta harkokinsa. Kwana 2 kenan yana rayuwar ‘yanci tun tafiyar Jamil ranar Alhamis. A yanzu ba shi da wani mai takura masa, ya san yayi nesa da duk wani idon sani. Jinsa yake kamar a farkon watanni 4n da suka wuce. Watannin da ya canza rayuwarsa gaba ɗaya zuwa wata siffar da har yanzu ya kasa yarda cewa hakan ba zai ɗore ba. Wajen ƙarfe 3 yana kicin, ya gama cin abincin da ya dafa, ya wanke kayan da ya gama amfani da su ya kife a dryer, sannan ya wanke sink ɗin, yana aikinsa yana sauraron cool waƙoƙin da yake so daga cikin Bluetooth a gefe. Sai da ya kimtsa komai sannan ya wanka ya shirya cikin wani light blue ɗin yadi mai kyau. Ɗan fitar ɗin ɗinkin kuwa ya zauna daidai a jikinsa. Ya gyara sumar kansa sannan ya feshe jikinsa da turare, wanda ko bai sa ba ƙamshinsa baya taɓa barin jikinsa. Kafin ya gama shirya ya kunna wayarsa tare da data. Messages kuwa suka dinga kokawar shigowa ko ta ina har da voicemail. Yana danna na farko muryar Maryam ce ta karaɗe ɗakin. Imran, na kira ka several times wayar ka bata shiga. Please, if you got this message, call me. Na kasa nutsuwa da abin da ya faru ranar Thursday. Bai bari ta ƙarasa ba ya danna na biyu. Muryar wani mata maye tata. Ya ci gaba da sauraron su ɗaya bayan ɗaya kafin ya fito falo. Ya kashe tibin da ke nuna tashar football da duk wasu switches ɗin gidan sannan ya fita. Bai ɗauki mota ba don strolling kawai yake son yayi ya ga unguwar sosai. A wani masallaci da ke can gaban gidansa ya bi jam'in sallar la'asar. Ya daɗe a ciki yana addu'o'insa kafin ya fito ya nufi hanyar gida ta wani layi mai yawan bishiyu. Sai dai me, yana shan kan kwanar ya ji gaba ɗaya duk wata jijiya ta jikinsa ta shiga aiki da sauri. Tar idanunsa suka hango masa Sa'ada ta fito daga wani ɗan ƙaramin gida. Fararen hannayenta sun sha jan ƙunshi mai kyau, sannan ga baƙi a sama tana ta hura su da iskar bakinta. Yana ji tana yi wa ƙawarta mitar zaman bin layin da suka yi, wanda duk tazarar da ke tsakaninsu yana iya jiyo komai. Saura kaɗan ya yi wani abu da ya kusan manta shi a rayuwarsa. Saura kaɗan ya silale ya bi jikin bishiyar bayansa sanda idanunta suka ɗago suka kalle shi. Da sauri ya janye idanunsa daga cikin nata sannan ya ɗauke kansa ya kwana da ke damansa. Ya zaro wayarsa ba tare da ya juyo ba ya ɓace wa ganinta. A lokaci ɗaya nan ta ji guntun murmushin da take shirin yi ya bi iska. Wani abu mai kama da mamaki kuma ya maye gurbinsa. Ta rufe idonta ta sake buɗewa ta kalli inda ya tsaya sannan kwanar da ya yi. Tabbas ba ƙarya idanunta suka mata ba, ya ganta. Ya ganta kuma ya kalle ta, sannan ya ɗauke kansa ya gaba.
Me kike kallo ne wai? Ki zo mi gaba, ba za mu samu abin hawa a nan ba. Ta tsinci muryar Rahama daga nesa kamar ba a kusa da ita take ba. Ta jiyo da sauri ta ce, "Rahama, kin ga mutumin da ya wuce yanzu?" "A ina?" "A nan wajen, wanda ya can kwana da blue ɗin kaya." "Anya, kin san na sun ku ya ɗauko kuɗin mota. Waye shi?" "Wani ne." Ta faɗa a hankali idanunta na kallon hanyar. Kamar tana jira ya dawo ya faɗa mata dalilinsa na ƙin mata magana. To amma saboda me? Ta tambayi kanta. Ba ta da wata alaƙa da shi. Me yasa idan ya ganta zai tsaya ya mata magana? Dan kawai ya taimake ta sau ɗaya kuma ya tambayi sunanta a rana? Nan mu je mana, la'asar fa ta wuce kuma ko sallah ba mi ba. Baya da ta iya haka ta bi Rahama da hannayenta a ɗage suka yi titi. Har bayan magariba wani irin abu take ji a jikinta, ta rasa kuma dalilin haka. Ko dan zuciyarta ta damu da san sake ganin sa ne a baya, yanzu kuma ta gan shi ya ɗauke kansa. Ta dafe kanta sanda take zaune akan kujera tana hango tarin 'yan aikin da suka baje a tsakar gidan ana ta fakijin ɗin sabulun salo da kuma na magarya a roba, wanda za a raba mutane jibi ranar wankan amare. Ta yi tunanin tashi daga wajen amma bata san inda za ta je ba. Don ko ina a gidan cike yake da mutane, hatta ɗakin su yanzu tarin 'yan Nijar ne fal. 'Yan uwan inna tsofaffi sun haɗu ana ta hirar yaushe gamo. Inna tana ba su labarin abubuwan da suka faru da ita, su ma suna ba ta nasu na can. Rahama ta ɗago mata hannu daga tsakiyar matan wai ta zo ta zauna, amma sai ta girgiza kanta. Abu na ƙarshe da za ta so yanzu shine ta shiga cikinsu, duk da cewa kuwa ana ta hirar da take so ana dariya. Don su ma sun samu taimakon wasu 'yan Nijar masu barkwanci, amma zuciyarta babu daɗi a lokacin. Za ki taimaka mana da kujerar nan don Allah, za mu yi kitso. Ta juya ta ga wata mata a tsaye a kanta da kibiya a hannunta. Ta san ta sarai, daga cikin 'yan uwan Mama Halima take. Su ne suka fara zuwa tun cikin sati masu aurar da 'ya'ya biyu. Gaskiya ba yanzu zan tashi ba. A'a uwata, Mama Azumi da za ta wuce ta katse ta. Taimaka ki basu. Gidan ne ya yi albarka, duk kujerun an zaune. Kamar ba za ta tashi ba, dan dai kawai Mama Azumi ce ta sa dole ta miƙe. Ko kefa, zo mu je kicin, akwai abin da na ajiye miki. Dama yunwa take ji, dan sun dawo daga gurin ƙunshi ta tarar da jalof ɗin da aka yi tun rana ta yi shape ɗin flax ɗin. Ita kuma ta ƙi ci dan babu ko zoɓo, tunda yanzu yawan gidan ya kai intaha. Ta tarar kek ne ƙanana wajen guda takwas. Ta karɓa da murna ta ɗauki ruwa, sannan ta yi wajen compound ɗin. Ta samu ƙarshen barandar ɗakunan maza ta zauna. Ta zame ɗan kwalinta saboda zafi da ake ɗanyi a lokacin. Bata ci ya kai guda uku ba sanda ta ji alamun an turo gate ɗin gidan. Wannan ƙiyi ɗin na ƙofar ya shiga kunnuwanta. Ta rufe idanunta gami da jan tsaki. Dan ta san idan ɗaya daga cikin siya Suleiman ne yanzu zai ce ta shiga ciki, musamman a ce da abokansa suka shigo. Sa'ada, wannan muryar mai zarfi da taushi ta shiga kunnenta. Tana jiwa ta ci karo da shi daga ɗan gaba da ita. Bakinta ya buɗe saboda mamaki. A lokaci ɗaya ta ji zuciyarta ta yi sanyi ta shiga bugawa da ƙarfi. Ta yi saurin jawo mayafinta ta rufe gashinta. Yaushe ka shigo? Ta ina? Ganin gashinta da ya sha gyara da kuma hannayenta masu ƙunshin na ya so ya ɗauki hankalinsa. Dan sai da ya shiru sannan ya amsa a hankali. Yanzu na shigo ta gate. Dama kana shigowa gidan nan? Wani lokacin ina zuwa wajen Umar. Ya nuna ƙofar ɗakin da ke gefenta. Ta miƙe da sauri kafin ta ce, ina ga baya nan yanzu. Bata jira komai ba ta juya hanyar komawa cikin gida. Sa'ada, ba wajensa na zo ba, ke nake son gani. Bata jiyo ba ta girgiza kanta. Ba zan iya tsayawa ba, in wani ya ganka za a yi min magana. I'm sorry, ɗazu na ganki ba mu gaisa ba, ina sauri ne. Kanta ya yi dum, ta kasa gasgata abin da kunnuwanta suka ji. Da gaske shi ɗin ne? Ya shigo har compound ɗinsu don kawai ya bata haƙuri? Ta juya a hankali riƙe da filet ɗin kek ɗin. Yana tsaye kuwa, ya ɗan biyo bayanta kaɗan. Dogo ne sosai, ba fari ba, sai dai yana da hasken fata irin ta murjewa. Sumar kansa a dunƙule take kamar ta jinsin Larabawa. Ta taho tun daga saje ta zagaye bakinsa.
Ga wani ƙamshi mai daɗi da ke tashi wanda ta tabbata daga jikinsa ne.
Ta ji bugun zuciyarta ya ƙaru a kan da, kamar yana barazanar tarwatsa ƙirjinta. Ba komai, sai da safe. Muryarta da kaɗan ta faraɗa. Imran ya ajiye zuciya sanda ta ɓace wa ganinsa. Bai san me yake shirin faruwa da shi ba, amma zai daure ya koma menene tunda yanzu ya sauke wannan nauyin. Nauyin da ya dame shi tun lokacin da ya ganta ɗazu ya tafiyarsa. A lokacin ya dake zuciyarsa ne zai cika alkawarin da ya ɗauka wa Jamil da Nani, na cewa ba zai bari wani abu ya shiga gabansa ba. Zai tafi da tsarinsa kamar yadda suka shirya komai a farko. Amma tun da ya koma gida ya kasa wannan dauriya. Ya kasa cire fararen idanunta daga ransa. Yadda ta bi shi da kallon mamaki sanda ya juya, da yadda take ta kallon hanyar da ya bi, yana iya ganin zafin da ke cikin idanunta tun daga nesa.
Rauninsa kenan a duniya. Baya taɓa son ya zama silar ɓacin ran wani. Ya shiga cikin rayuwarta da salama, ba zai so a ce hakan ya zama rabuwarsu ba. Kuma da wannan tunanin ya samu ƙwarin gwiwa zuwa wajenta. Ya gaya wa kansa cewar abin da Nani da Jamil ke tunani ba zai taɓa faruwa ba don ya zo wajenta sau ɗaya.
Yana da cikakkiyar nutsuwar da babu abin da zai ɗauki hankalinsa, sai dai ma hankalin nasa ya ɗauku idan yana cikin damuwa.
Ya yi saurin yin baya sanda wasu mata suka fito daga cikin gidan riƙe da kaya niki-niki. Ya matsa wajen duhun rumfar adana motoci da ke gefe, sannan ya bar wajen. A tunaninsa ya bar shi kenan har abada. Sai dai kuma wata ƙaddara bata ma soma ba. To kaji.
Masu saurare,
Ni ma fada zan iya irin ta Jamil ɗin nan zan yi. In silale kawai in bi iska sai na gama shawagi na in dawo. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin sabuwar ƙaddarar da ta fara.
Mun gode muku da jimirin saurare.